Wato ranar 20 ga watan Yulin 1941 daga Maiduguri sai aka aiko Sarkin Kano Abdullahi Bayero da wani mutumin ƙasarsa mai suna Musa Ali Abubakar, wanda Italiyawa suka kama shi sa'ad da zai je aikin hajji, har suka tura shi ya shiga sojansu. Ga labarin da ya ba Sarkin Kano Abdullahi Bayero. Ya ce, an haife ni a Iko, amma iyayena mutanen Kano ne. Suka koma Iko tun da daɗewa. Da na cika shekara 25 da haihuwa sai na zo Kano domin yin karatu da ciniki. Na kuma yi shekara 2 a nan Kano, sa'an nan na wuce gabas saboda ciniki. Na zo Bangi na zauna shekara 2. Da na samu ɗan jari sai na wuce zuwa bakin teku da niyyar zuwa aikin hajji. Na zo Masawa ina shirin ƙetarawa sai yaƙi ya tashi. Italiyawa suka kama ni nan Masawa tare da mutane da dama, aka samu aikin soja tilas. Aka zo da mu Asmara cikin kwana 7, aka koya mana bindiga a nan. A nan Asmara na ga jiragen sama na Ingilishi suna zuwa suna sakin wuta a wurin ajiyar fetur da bisa filayen jiragen sama. Idan mun ga sun fara zuwa, da mu da sojan Italiyan duk sai mu gudu mu ɓuya sai sun tafi. Amma ba su cika sakin wuta a cikin gari ba sai inda kayan yaƙi suke. To daga Asmara aka zo da mu Kasala don yaƙi Ingilishi. Mu soja 30 ne. Da aka share daga, jiragen sama na Ingilishi suka yi ta saka mana wuta. Kuma daga ƙasa akwai wata irin mota mai sarƙoƙi a ƙafa, ana ta turo mana da madafa daga cikinta. Cikin mu 30 ɗin nan mutum shida kaɗai suka tsira, ni ne na shidan. Saura duk sun mutu, ba wanda ya kama. Bayan haka sai Italiyawa suka kwaso waɗansu soja masu yawa. Mu shidan nan da muka rage sai aka tura mu tsaro. Nan ne na samu dama na gudu da kayan soja har da bindiga ta da harsashi. Na zo Kasala wurin Ingilishi, a nan aka karɓa kayana na yaƙi, aka bani fararen kaya. Daga nan aka aika da ni Khartoum wurin babban baturen soja na Ingilishi. Ya tambaye ni asali na, na gaya masa, ya ce ina so in zauna a nan ko ina so in koma Kano. Na ce na fi so in koma Kano. Sai ya ba da kuɗin guziri, ya sa aka saka ni a jirgi zuwa Lubayya. Daga Lubayya aka sa ni mota zuwa Fashir. Daga Fashir na nufo Kano. Zama na cikin soja da guduwa ta har zuwa nan Kano yau wata 7 kenan.